To fa, yanzu yanzu wani abu yana shirin faruwa. A jiya da aka yi taron gaggawa na 'yan jam'iyyar NNPP wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa. Bayan wannan taron gaggawar da aka haɗa na murnar taya lashe zaɓen 2023 da suka yi da Abba Kabir Yusuf ya yi da kuma yawanci 'yan majalisunsu da honorable da suka yi da kuma na wasu jihohin Najeriya. Bayan wannan taro da suka yi na lashe wannan zaɓe na 2023, ya yi wata magana akan Dauda Kahutu Rarara, inda kowa yake cewa wannan maganar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake da Dauda Kahutu Rarara yake. Kuma tabbas ɗin cewa wannan magana da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi yana da alƙawaranta tabbas Dauda Kahutu Rarara zai fuskanci ƙalubale iri-iri a jihar Kano, tunda yanzu gwamnatin su ce. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara ko a kwanakin baya ya yi wani furici inda yake cewa shi wallahi ya fi ƙarfin gwamna ya tashe shi daga jihar da yake. Kuma kadda ku manta dai, Dauda Kahutu Rarara shi asalinsa ba ɗan jihar Kano ba, ɗan Katsina ne. Amma duk da haka ya zo jihar Kano kuma yana zagin 'yan jihar Kano. Babu irin cin mutuncin da baya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, ka daure ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Za mu sama ɗan kaɗan daga cikin hirar da aka yi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda suka yi a gobe ranar Lahadi 28 ga watan Mayu. Kowa dai ya manta dai abubuwan Dauda Kahutu Rarara da yake, duk abin da yake Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa fitowa ya mai magana a kai ba. Ko su ma a cikin taron da suka yi na 'yan jam'iyyar NNPP da aka yi da honorable da ciyamominsu da kuma kamsiloli wa'anda suka samu damar lashe wannan zaɓe na 2023 da aka gabatar a jihar Kano. Bayan wannan taron da suka yi, ko a gurin taron an faɗi irin abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake, inda wasu daga cikinsa suke cewa ai shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake ƙyale shi, ya same shi ya kankara mai honin, in ya ƙi to a san matakin da za a ɗauka a kan shi. Mai saurare, kadda ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.